Shagari. Kayan muna Birnin Kebbi ya kira ni, ya ce duk ɗan Jamus wanda ya kisa ya ba shi ₦50,000. To jiya giwa ta bata samu kisa ba, Bahagon Ramadan. Don haka Dogon Messi, ₦50,000 ga su, in ji Alhaji Usman Shagari ce a baka. Amma zamana na ciyaman na baka ₦40,000, kai kuma zo ga ₦10,000. Dama kana cikin wanda ya dambe jiya. To Alhaji Usman, ok, kawo a ba da shi da biyu. To ka faɗi wani abu akan Alhaji.
To, assalamu alaikum masoya na faɗin duniya gaba ɗaya. Da farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai. Alhaji Usman, mun gode, Allah ya ƙara wa zuciya amfani. Mun gode, Allah ya ji kan mahaifa. Mun gode sosai sosai. Allah ya ji kan tsofaffi.
Muna godiya, mun gode, Allah ya saka mu da alheri, mun gode, Allah ya biya.
Sai malala dama goga, duna baran sojoji, duna baran 'yan sanda, duna baran mobile.
Kowa ta ka faɗa zai ya sha ƙasa. Ya yi da ‘yan maza, ina ba go mai ta
Na gode Alhaji Usman Shagari, na gode mai agobai Musa. Kebi Jamus. Na gode mai ta gano. Allah ya sha. Kai ba da dogo da martaba ya kaya. Alhaji Jamilu Sada. Na gode ma Sama'ila sannu mai hubbari. Ƙarya ya sha. Kai ba da dogo sama na maganin maza. Kai tawo ba mai ta kwasara. Owai kukan kura, kura gare kuma sa'aki. Ba ta san a saba bari.
Masu kallon mu, ga dambe nan an taka tsakanin Shagon Kosilaye mai hula ga kai da baƙin jins da shingas ga ƙafafu na kudu, sai Garkuwan Kurma mai bulun mai baƙin wando na Gurmaɗa. Ga damben nan dai, Shagon Kosilaye, Garkuwan Kurma. Shagon Kosilaye ya kai dafa. Ga damben nan dai. Shagon Kosilaye, Garkuwan Kurma. Ga damben nan dai.
Ya kai sara. Ga damben nan dai. Shagon Kosila ya yi mai haƙarƙari. Shagon Kosila ya ƙara yi ma Garkuwan Kurma haƙarƙari. Garkuwan Kurma yana dai timing. Ga damben nan dai. Aminu Rafari. Ga damben nan dai. Shagon Kosilaye. Garkuwan Kurma.
Ƙasa, hannu ƙasa, Kosilaye ƙasa. Ƙasa hannunka. Ƙasa hannu, ƙasa.
Ga damben nan dai.
Kai ne ka tsare kuma. Kai! Yau Kosila ya ce wallahi ko da mun kai damben mai girma gwamnati annabi.
Ga damben nan dai.
Garkuwan Kurma, in Allah ya kai mu ranar Asabar za mu mai ajo a wannan gidan. Kowa ya san Garkuwan Kurma. Rike shi nan tun da bai tireni. A yi ta nan ta kare. A yi ta nan. Sai na ga wani tireni.
Shagon Kosila yana cikin problem. Wallahi Shagon Kosila yana cikin matsala.
A'a, in an gaji ba competition ba ne, ba yaro ba ne.
Shagon Kosila ya gaji.
An koro mutum an buga bai faɗi ba, bai faɗi. Sai an ɗan bari ya sha ruwa. Tun da ba gasa ba ne, ba na kuɗi ba ne. Saboda an taɓa bai da ana faɗi. To iya gaji a tsaya.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yau da kasancewa a wannan rana ta Litinin a wannan gida na damben jihar Sokoto, a wannan gida na Tambuwal ɗan Sokoto a cikin babban birnin Sokoto.
Ina son kowa ya
A bayan mun dawo daga birnin Kebbi, ga dambe na an taka tsakanin Shagon Jango
Na ba muku 'yan dambe guda To ku sani.
Da Dogon Ɗan Tagaye.
Wallahi duk
Shagon Jango shine mai bakin wando na Gurmaɗa.
Ka Jango.
Sai Dogon Ɗan Tagaye mai blue jeans na Jamus.
Ko ba ka san Dogon ne sai mai ba.
Ga damben nan dai.
Jango ya rantse.
Ga damben nan dai.
Jango, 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 yawa, tashi Jango ya tashi. Jango na cikin Jango ya rantse da Allah sai ya ci uban Ɗan Tagaye.
Ga damben nan dai.
Kai!
Ga damben nan dai.
Kai! Ɗan Tagaye ya rikice. Jango ya kasa bari dai.
Shagon Jango yana tabin Dogon Ɗan Tagaye.
Wannan dambe da annabi. Ina Dogon
Ga damben nan dai.
To ku tsaya ku ji, yanzu an ka baka naira 50,000. Billahi lazi la ilaha illa Allah zan samu wannan ba ta
Ga damben nan dai.
Wanda ka ture nan don amma kuɗi za ka kai kamar da hannunka.
Ga damben nan dai.
In dai ba ku ya abin da muku ba ni kuɗi na.
An yi tare.
Ya riƙe hannun Shagon Jango, billahi
Kawo ku yana muna kun ja. Yanzu ba
Ga damben nan dai.
Ka kusa da aka ni samu kuɗin da aka
Dogon Ɗan Tagaye. Shagon Jango.
To ya ku ba ku da ba za a yi kusa. Ya za a yi gida ba ya dawo a yi wani abu a
Kai, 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 kai. Shagon Jango ya same shi wallahi.
Yanzu ta yi za ku yi kowa ya tsaye da dan ba ku.
Ga damben nan dai.
La ilaha illallah, kowa na yawa.
Ga damben nan dai.
Hayya. Wallahi kowa na yawa cikin su wallahi.
Ga damben nan dai.
La ilaha illallah.
Kai! Bari su sha ruwa.
Inna lillahi.
Ga damben nan dai.
La hawla wala quwwata illa billah. Inna lillahi wa inna ilaihi
Wallahi.
Wallahi an yi mugun dambe. Masu kallon mu, ga dambe nan an taka tsakanin Fatalwa na Shagon Alabo, Shagon Fatalwa, Shagon Alabo, sai Shagon Basiru. Ga dambe nan dai. Ga dambe nan dai. Shagon Fatalwa, Shagon Alabo, Shagon Basiru. Ga dambe nan dai. Hey ho ho. Shagon Fatalwan Shagon Alabo ya buge Shagon Basiru. Kallon mu, ga dambe nan an taka tsakanin Shagon Jango kuma da shi da
To jama'a, kun hirgita Jango.
Bahagon Cale. Shagon Jango.
Wallahi Jango ya dawo Jangon da aka sani. To kai Cale.
Bahagon Cale ne dai da Shagon Jango.
Wallahi Cale ba ka iya Jango. In ka koma kora ta yi ta shi ke dambe an kare.
Ga dambe nan dai.
Suna dambe. To ana gudu, mutum suna gudu.
Ga dambe nan dai.
Kai, kai Cale. Wallahi na rantse da Allah, sun haukata garkuwa, sun haukata.
Ga dambe nan dai. Shagon Jango ne dai yake buga damben shi na biyu a wannan rini.
Sai Bahagon Ramadan. Kai Bahagon Ramadan, sanin ka da ni dambe biyu haka. Kuma yanzu zo nan. Yanzu ka san
Ga damben nan dai.
Tabba na shekara.
Shagon Jango.
Min lalata ka. Da uku misali biyu ba ka ga Jango can haukace.
Bahagon Cale.
To.
Masu kallon mu, ga dambe nan an taka tsakanin Kadara Autan Ɗan Bunza da Shagon Jirgi. Kadara Autan Ɗan Bunza. Ga damben nan dai. Kadara Autan Ɗan Bunza. Shagon Jirgi Bahago. Ga damben nan dai.